Dai dalili dai a bincika dai ce maza 20 ai sun yawa, ma a ce ana neman wani ba ma a haƙura ba.
Labarin wannan mata Veronica 'yar ƙasar Kenya ya ja ra'ayin mutane a social media, musamman bayan wallafa labarin ta cewa ta yi aure ɗaiɗaiɗaiɗai har aure 20. Wato idan baka gane ba, ta auri maza namiji namiji, sai da ta auri namiji 20 tana fitowa. Yanzu haka kuma a kasuwa take. Ta ma yi soyayya da mutane guda 20, ta auri mutum 20, kuma yanzu haka ta fito a kasuwa take. Matar wadda aka siffanta da wushirya ga ta kyakkyawa, an ce an rasa dalilin ma da yasa ake yin aurenta kuma auren yake lalacewa. Shin za a iya samun wani ɗan Najeriya da zai yi ƙwanƙwasheshiyar ya je birnin na Nairobi na ƙasar Kenya domin ya auri wannan mata, domin ya kashe mata haushi, kasancewar yanzu ta fara yin kuka? Kukan ma dai na mene ne, ko na nadama ne, ko dai na yaya ne? Mu saurari wannan rahoto da aka wallafa. Idan kuma yau ka fara bibiyar mu a wannan tasha ta mu ta Mai Biredi TV channel, kai ƙoƙari kai subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Muna da shirarwa na ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da fagen wasanni a wa'insu lokutan. Kana ma da dama da za ka iya bayyana ra'ayinka dangane da rahotanni da bidiyoya da muke wallafawa domin yin gyara ko ba da shawara a wannan tasha tamu ta Mai Biredi TV mai albarka. Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Wannan wata bazawara kenan a garin Kibera da ke ƙasar ta Kenya ta fashe da kuka na takaici bayan da kowa ya guje ta a ƙoƙarinta na sake yin aure.
Na katikati hiyo wanaume yote mpaka ya 20 yote kufika, nilipata hata ugonjwa wa HIV.
Bazawarar da aka ce ta yi aure har sau 20, wato maza 20 kenan ta aura.
20 husbands,
Ɗaurin aure guda 20,
20 weddings,
soyayya da maza guda 20,
and 20 heartbreaks.
Amma duka mazajen da ta aura guda 20 a yanzu sun sake ta kuma ta zama bazawara.
Huwezi meza bila kukula.
Yes, 20 marriages, and today she's still single.
Matar mai suna Veronica
Jina yangu ni Veronica Okore.
My name is Veronica.
ta ce mijinta na farko mahaifinta ne ya zaɓa mata shi.
Baba akasema mimi asaniusa kwa hiyo kijana nguka.
My father approached one of his friends and arranged for me to be married.
Wanda suka haifi ɗa guda ɗaya tare. Bayan kuma shekara 4 sai ya sake ta.
The marriage only lasted for 4 years.
Daga nan ta sake samun wani ɗan saurayi ta yi wub da shi.
Nikapatana na kijana ingine tena kwenda kwa anti yangu.
I went to my aunt's place and later met a young man whom I got married to. It was my second marriage.
Shi ma kuma bayan shekara 3 sai ya sake ta.
Lasted for 3 years.
Bayan aurenta na biyu ya mutu, sai ta koma gidan kawunta.
I went to live with my uncle.
A can ne kuma, tunda mai nema na tare da samu,
She continued to remarry.
sai ta sake haɗuwa da wani magidanci
And then met another man whom I got married to.
wanda ta ce ya ɗauki so da ƙauna kamar ya haɗe ta ya ɗora mata.
Sasa bwana yangu ya
This man deeply loved me.
Amma kuma bayan ya aure ta wata 5 a gidansa sai ya sake ta.
After just 5 months, we separated.
Bazawarar da ta ce tana zargin iyayenta ne suka taka muhimmiyar rawa wajen kashe mata aure a gidan mijinta na uku.
Our parents intervened and broke up our marriage.
Daga nan ne fa Veronica ta haƙura ta koma gidansu da zama.
So I went back home.
A can kuma rigimar yau ta gobe daban tsakaninta da 'yan uwanta 'yan mata da su ma suke jira a je a aure su.
My family started avoiding me out of fear that I would influence my younger sisters negatively.
Rayuwar Veronica dai, wacce ke tattare da darasi mai ɗimbin yawa a halin da ake ciki a yanzu, ta ce tana kasuwa ko za ta sake dacewa da samun miji na 21 don ta aure shi, amma kuma ta rasa.
Kwa kanisa, hiyo mama alikuwaga wa kanisa.
Rahotanni na cewa abin da ya baiwa ita kanta Veronica mamaki da sauran 'yan uwanta shine ita fa Veronica Tana da kyau.
Her natural beauty in her early years was something unique.
Ga diri, ga tsafta, ga goshi madaidaici, ga ta fara tas, gyangyaɗi kama hanyar bacci, ga wata washirya a bakinta daidai misali, sannan ga ta doguwa, tuntuɓe daɗin gudu, ga ta ta iya magana. Wannan ta sa bazawara Boronika take ɗaukar ido ga maza, ga duk wanda ya haɗa ido da ita.
And it always attracted interest from anyone.
Don kuwa duk lokacin da ta fito zawarci, to ba ta jimawa take sake yin wani auren, sai dai kuma baya jimawa.
Whenever she was single, it didn't take long for her to enter a new marriage.
To ko menene matsalar Boronika ko kuma mazajen da take aura? Allah ne dai kaɗai ya san uwar ƙuda ko kuma abin da yake cikin cikin kiyashi. Daga nan ne fa bazawara Boronika ta fashe da kuka. Allah sarki.
Sasa hiyo ikanisi sasa nikarudi.
Sai dai wasu 'yan uwanta da suka nema a ɓoye sunansu sun ce sake-saken da ake yi wa 'yar uwar tasu watakila na da nasaba da rashin haihuwarta. Sai dai kuma wasu sun ce wannan zargi ne a duhu, tunda ita ta ƙi faɗar dalili, sannan mazajen da take aura suna sakinta har guda 20, su ma ba su faɗi matsalarta ba. Tunda dama a yi tsakanin miji da mata kamar cin ɓaure ne, idan ana cinsa to ba a tona cikinsa. To ko yaya 'yan Najeriya suka ji da wannan labari na Boronika? Sannan kuma tunda tana kasuwa har yanzu, za a iya samun wanda zai je don su rufa wa juna asiri? Ga wasu daga cikin 'yan Najeriya a zantawarsu da Shamsu Kwandila Mascom.
To wannan labari ne wanda yake mai matuƙar tada hankali, kuma ita ya kamata a farko dai a fara mata addu'a Allah ya bata miji na gari wanda zai iya zama da ita. Amma dai ni bana cikin wannan zan iya aurarta, wannan shine ra'ayina.
Kamar yaya ai mata addu'a Allah ya bata mijina?
Allah ya bata daidai da ita. Ai kowa da namiji yana samun mace ne daidai da shi, tunda ra'ayinsu ya zo ɗaya. Amma ni bana cikin wanda zan iya aurarta.
To saboda me kai dalilin da yasa misali ba za ka iya ba?
Ita kaddara ta ce a haka, ni kuma kaddara ta ba haka take ba.
To amma fa kana ji aka ce kyakkyawa ce fa, son kowa kin wanda ya rasa, ga ta da hushiriya kuma.
Dukkanta kuɗi ya fi ta kyau, Allah ya bani kuɗi. Labarin da ma bana so, saboda maza 20 me yasa ta rabu da dukansu? In kaga godiya da siddi, ai wani ta kayar.
Akwai dai dalili dai, a bincika dai. Ce maza 20 ai sun yawa, ma a ce ana neman wani ba ma a haƙura ba.
Wai da ita ta ce da a Najeriya tana son ta samu wani saurayi wanda zai aure ta na 21.
A ni dai tana da kuɗi, ai ni ba ni da wata matsala da ita ai. Ina na 30 ne ma ni mai iya zuwa ne ai. In dai tana da kuɗi ai. In dai ba ta da kuɗi ta riƙe kyanta.
Kyau fa mazan Najeriya suke cewa mace komai ya ce, musamman mazan Kano. Kai kenan baka cikin sahunsu?
A ni bana nan, bana nan, bana wannan layin. Kawai in tana da kuɗi ta zo a zauna, in babu kawai ta riƙe kyanta.
To dai Hausawa na cewa matar mutum kabarinsa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.